Kar ka yarda da mutumin da yake gulma da mutanen da yake tare da su koyaushe. Idan ka ga mutum yana tare da mutum all the time suna tare, ko yana zuwa temple kullum suna tare, amma kuma yana zagin su, yana zagi musu a kai, to kar ka yarda da shi. Maciji ne, zai iya saranka kai ma a bayanka in baka sani ba. Waton kai ma abin zai baka mamaki a zuciyanka, ya za a ce wannan mutumin yana tare da mu, yana tare da abokin shi all the times, amma sai ka ji kuma in ya koma gefe yana zagin shi. Wannan shine ake kira munafiki. Because duk mutumin da zai zagi wanda yake tare da shi, to kai ma baka tsira ba. Misali, kamar mutum ne ya ɗauki ɗan uwansa wanda suke mama ɗaya baba ɗaya, ya je ya sai da shi, ya yanka wuyan shi ya je ya sai da shi. Wanda ya sai da su za su yarda da shi? Su ma wanda ya sai da su ba za su yarda da shi ba. Saboda me? Tun da ya sai da ɗan uwan shi, to mu ma ba zai bar mu ba in ya samu time. To haka ne abun yake. Kar ka taɓa yarda da mutumin da kaga yana gulman mutane, yana kawo maka gulman wani, to kai ma zai yi gulman ka. Ta yaya za ka gama da shi? Shine sai ya gama magana sai ka yi shiru, sai ka kawo wani magana. That is number one. Number two, idan ya matsa maka sai ka ce kai, ni bana so a kawo min maganan wani. Duk abin da ya shafi wani, wannan rayuwarsa ne, ni ba abin da ya shafe ni. To ka kashe wannan gulman, ba zai ƙara kawo maka gulman shi ba. Ya kamata ka gane in ba haka ba, the moment kai ma ka yi magana zai kai wa wancan kuma zai haɗa ku faɗa kuma zai kai gaba. Aikinsa kenan, baya jin daɗi in bai yi wannan ba. Allah sa mu dace.